وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Arama masu karatun ba su dan saurara mana kalam. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya wanda ya nufe mu da alkhairi, ya gwada mana wannan safiya mai albarka, ya ba mu dama muka halarci wannan darasi na fahimtar addini, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana daga cikin wato mafi alkhairin aiki shine Allah ya fahimtar da mutum addininsa. To wannan kuma shi ake nufi da fahimtar addini. Alfiqhu fi din ahwaju ila al-insani al-muslimi min at-ta'ami wash-sharab. Hakaza qala al-ulama. Bukatuwar mutum ga fahimtar addininsa to ya fi bukatuwa gare shi sama da shi da sha, saboda shinsa da shansa in ya rasa su, babban abin da za su masa shine kisa. To fiqhu fi din kuma in ba shi, ran da mutum ya je kabari ne matsalar za ta tashi. To wannan kuma matsalar shi da sha tana karewa ne da mutuwa. Dukkan matsalar da mutum yake fama da ita a rayuwarsa na bai ci ba ko bai sha ba, in ya mutu ai ba a wannan zancen. Inda ya mutu da addininsa ya samu karɓuwa wajen Allah madaukakin sarki. To kuma wannan babin na daga cikin mafi wahala a cikin ilimi, shine babin kasuwanci. To mafi yawan kuma abun da aka yi shi a da da abun da aka yin sa yanzu sabawa yake yi, ba abu ɗaya ake yi kasuwanci da shi ba. Akwai wasu kasuwanni da suka zo na yanzu sabi ne, ba sa kan abun da aka karantar a baya, sai dai kawai kiyasi. Saboda haka za ga fatawa ba ta zama ɗaya akan wannan matsalar. Wannan malami ya faɗi wannan saboda akwai majalul ijtihadi ciki. To akwai kuma wanda kiyasi khafi ne, ba qiyasul jali ba ne, kamar da makaranta cikin babin usul fiqi. Yanzu yau in Allah yadda muna ƙarshe a cikin babin saye da sayarwa a cikin wato kasuwancin da aka ce masa mudaraba. Mun yi bayani a kansa matuƙan gaske, wanda ya ishi mutum izina a kansa in har ya samu kansa cikin irin wannan kasuwar, ko kuwa yana so ya yi ta yanzu, zai yi ta ne ala basira. Yau safiyar Lahadi, 19 ga watan 1, 2025. Kasuwa wanda aka ce masa mudaraba. Qala Yahya: qala Malik fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan. Ya ya ce Maliku ya ce yayi bayani akan mutumin da ya ba wani kuɗi su yi kasuwa mai suna al-qirad. Fa'amila fihi, sai mutumin da aka bashi kuɗin ya je yayi kasuwa, farabiha, kuma ya ci riba. Fara da an yakhudha hissatahu, sai daga yayi kasuwan shi yana buƙata, ba dama yana da nasa kason ba, to sai ya yi transfer din account bunan kasonsa cikin wani account daban, ko kuma in ga kuɗin a hannu ya zare nasa. To waye ce yayi haka? Ko yana so ya sai fili, gashi ko sun ci riba, kawai ya je biya fili ko ya ba da advance a ciki. Ko yana so ya aurar da yarsa, kawai ya je sai kayan ɗaki. Duka dai ba salwantar da ɗauki kuɗi, ya ɗauki rabonsa tun kafin a kasa ba. Wa sahibul mali ghaibun, mai uwar kuɗi mai jarin kuma baya nan. Qala Malikun: la yanbaghi lahu an ya'khudha minhu shay'an. To bai halatta ba a nan, bai halatta ya ɗauka ba, illa bi hadarati sahibil mali, sai mai kuɗin yana nan. Kasancewarsa yana nan zai ɗauki majazi da haƙiƙa. Shi kam yana nan, gashi gashi a yana nan sun yi waya. To wane gashi ga abin da aka yi, ga abin da muka samu, A ciki dama kuma kana da kaza, ina da kaza, to ni ga buƙata ta zo, ina son yin amfani da nawa. Sai ya ce, a to ba dama ka ɗauka. To kaga wannan kam yana nan kenan. Duk da ba ga ka gashi ba ne, amma sunansa dai yana nan majazan ne. Maliku ya ce illa bi hadarati sahibil mali, wa in akhadha shay'an, in ko ya kuskure ɗauki wani abu, fa huwa lahu daminun, zai biya. Yanzu don kawai yanzu bashi ya karɓa kenan. Hatta yusaba, har sai an yi lissafi tukunna, ma'al mali, a kawo kuɗin, izakta samahu, idan suka raba daidai tsakaninsu. Kasan dama ka'idan sharadi na kasuwancin mudaraba, randa duk za a zo a raba kuɗi, a raba riba, to sai an haɗu tare, sai an kawo su kuma cash. Wannan shine sharaɗin kasuwa, ba irin na yanzu ba ne. To idan miliyoyi sun yawa kuma fa, yanzu kaga ba yadda za a yi draft na kuɗi duka, a ce duka a kawo miliyon 100, na za a kawo su? To sai dai in abu ya kai ga haka. To ka san Malik kuma masakinai ne. Abin da muke nufi da miskinai, ba wai kuɗi masu ɗumbin yawa suke da shi a wancan lokacin ba. Mafi yawa kuma kadarori aka yi harka da su, ba wai farin kuɗi ba ne. Farin kuɗi yanzu wadatarsa yanzu ne. Irin su lokacin su Imam Malik rahmatullahi alaihi ba wadata da kuɗi ba, ba bankuna. Kuma kuɗin ba wai irin tudun kuɗi ba ne wanda muke da shi yanzu, sulalla ne da ƙarafa. Kuma ba bankin da za a je, tukwane ake neman, tukanen ƙasa a sa su ciki, a tona rami a sa. Wani ma sai je daji ya tona, ya binne shi a daji, sai ya sa alama da shi kaɗai ya sani. In ya mutu kuɗi sun bata. Shi yasa su kansu irin wayannan ajiyan musulunci bai ba su ba, sanda ya bayani kansu, idan mutum ya je gano su ya za a yi da su? Inda gane babu bankuna kenan. Saboda haka banki haramun ne. A ja kuke abu mamaki ne? A to, to duk da abu ya zama darura, kama ka san ai ba halatta ba ne. Na ji na taba jin wata ran an tambayi shi Abdulrazzaq Haifan akan magana. Ka san Abuja yake tafsir na ƙarshe ƙarshen nan. To ka san akwai kuma manajojin bankuna, manya manyan ma'aikatan banki. To sai wani ya tambaye shi, sai na ji yana cewa, na gaya muku aikin banki haramun ne. Daga a wancan karon ma na faɗa, yanzu kuma na maimaita haramun ne. Sai me kuma? Ka san dama shi bai da sauƙi. Ce na gaya muku haramun ne, wani abu ne kuma kenan aka wuce wani. Ka san haramun kake ci kawai, ba wani abu ba ne, wani abu ne. Sam ta wakka mutum gidi a ta ya hula funa idin gokke. In kaga kana tsoro, to kana tsammanin zaka samu ne. In baka tsammani, na ruwanka da shi? In ya ga dama ya bar zuwa, in ya ga dama ya addini ma ya bari, in ya ga dama yana ya rage nashi. Wani malami a Gombe, Allah ya mishi rasuwa, Modibo Suleiman ne, wani zahidin malami sosai. Kan ya rasu dai a Gombe ba da malamin da ake ɗaukan karatun zaure a gurinsa kamar sa. Sai wani yaro nan ɗan Adamawa nan ya samu aikin custom a Lagos. Sai ya je masa, suna da alaƙa kaɗan na auratayya tsakanin su, sai je yana masa bankwana zai tafi, zai wuce Lagos. Shi yana jin daɗi a ransa. Da ya je kuma Lagos ba. Sai Modibo ya ce masa, wane ya ka gama karatu? Ya ce, to ka samu aiki? Ya ce na samu aiki. Sai ya ce masa, to a ina ka samu aiki? Ya ce custom. Ya ce ka daina, kar ka yi. Kai tsaye, kar ka yi. Ta bai sake ziyaransa ba har yanzu, har wancan ne yanzu. Daina, na samu hanya. Ana masa murna, kuma a Lagos aka masa positive. Ai shikenan, za a je yanzu na a yi magana da wani, an kawo mai kwantena 100, akwai kamar biliyan 10 a ciki, an kawo kaya kuma gwamnatin ƙasa ba ta yadda a kawo irin wannan kayan ba, ko ba haka ba? Sai a je ya yi magana da su, su kuma sai su buga masa custom duty a hakan a shigar da kayan, gwamnatin ba su sani ba. Su waye gwamnatin dama ba wannan amanan gwamnati suke zaune a wurin. To ya je ya buga mai kayan ya shiga. Kuma ko ya ɗauko abun da ba a yadda ba, a ce a wani abu da ya yadda da shi ne, a rubuta, a gama takardu kaf, a karɓi kamar shi kansa ya karɓi kamar miliyan 500.
Rana ɗaya sai ya samu miliyan 500, miliyan 300 rana ɗaya. Kaga alhamdulillah, gaskiya wani ya samu alheri. Alheri ne wannan. Ko kuma ya je ɗauko motoci sabi kar, kowace mota ɗaya custom duty ɗinta ya kai miliyan 1, ya kawo kamar 20. Ko wannan misali ne kawai. To sai a kawo a rubuta a takarda tsofin motoci ne gongoni aka ɗauko. Kaga su kuma duty su ba zai wuce 50,000 50,000 ba. Shi kuma sai amshi wancan ne a wancan farashin, kuma a rubuta wa gwamnati kuma 50 50, nan ma kuma a je a raba da gwamnati. Ƙasar nan akwai ranar da za ta gyaru kake zamani? Wani ya ce za ta gyaru ran Alhamis, Juma'a ya yi tashin kiyama.
Ko malam, duk wani suka tabbata da ya ni ne bayyana annabi.
Na?
Wai ƙasar da za ta gyaru ne yayin annabi sai bayyana ba.
Eh, shi ne Alhamis kenan. Ya annabi san ya zo mene ba Alhamis ba ne? Alhamis shi mana gobe Juma'a. Kaga majazi ne magana ai. Amma wannan ƙasar tamu ta Najeriya nan, ranar mene, yaushe na je Gombe ne, ina dawowa da wani private car na shiga. Mota yana ce mini, Na Alhamis, yau Alhamis da yamma ina dawowa. Ya ce mini ɗan Kano ne, matashi ne, sun zo sayan kaya irin kayan buhun nan. Sai yana magana ya ce wallahi ƙasan nan Allah ne kaɗai yake da ikon gyaranta. Amma ɗan adam duk da kake tunani zai gyara ƙasar nan ba zai iya ba. Bashinta ya kai ga ɗan adam bai iya gyaranta sai dai Allah. Shi kuma Allah in yana da junud da yawa ai. In ya tashi gyaran ba sai da tunanin ka zai yi ba. Yace ya taso yana cikin mota da iyalinsa suna tafiya a cikin ko daga Katsina suke dawowa Kano. A'a, suka zo suka tar da an sa road block da fitilu da tayu an saka duka da uniform da ashe barayi ne. Shi har da barazana da ya zo, dan boko ne gashi yana da kuɗi kuma matashi ne, kaga dole wannan yana da dan hamasa. Yazo yana shi kai ya kai kula kaza kaza kaza, abin da ya gani kawai sai ya ga bakin bindiga abin nan shi. Sai hand off ko sai aka karɓe wayoyinsa, aka karɓe yan canjin duk da yake cikin, aka sallame shi ya tafi.
Ya yi sa mamaki na
Eh, ya sa aka karɓe kaf, shine sai ya je report a Bompai ne ko a ina ne. Gashi ba nan kusa da Kano ne fa. Sai sai gaya musu ka ce a'a. Ya ce ai wa'annan mutanen har zama da su an yi akan su sai na wannan abun ba su yadda ba. Eh, na ce masa kace an yi zama da su? Sai ce ah, imala ya wuce zaman da aka yi da su ba sa kawo return da yawa ne? Wallahi kowane ɓangare da ka sani sai dai mu nemi Allah ya gafarta mana kawai, gaskiya gaskiya magana ba wai karkacewa ne da wani wallahi. To a malamai fa nan aka yi, ba zan gaya muku sunansa ba amma zan faɗi inda aka yi. Aka je gidan gwamnati lokacin ana cikin masifar Boko Haram ɗin nan. To gwamnonin jihohi na musamman wanda nan abun ya shafa suna ware kuɗi a ba almajirai su yi wa ƙasa addu'a. Aka ba da miliyan 70. Aka ba da miliyan 70, ya je da tawagarsa sai ya ba da akawun aka sa. Yana fitowa aka ce to ba za a ji raba ba. Mu yan almajirai yan zangaya dan ba mu ko da 2,000 ne ya sauka. Shikenan aka ce to aka rauka Allah ya ce a ya riga ya sa kuɗi a cikin akawun ɗin wani. Shikenan fa ko sisi bai ba su ba, haka ya kama cikin akawun ɗin wani wai aka sa. Ni ne zan gaya ma wani? Na'am, ko sisi ba su samu ba. Kuma za a yi wa ƙasa addu'a ne haka har ta samu zaman lafiya. A da baki za a yi mana. Ka gani, wai na gaya muku wannan ne kowane ɓangare abu ne nan. Kar 'yan sanda su ji su zaci su kaɗai ne suke yi wannan abu. Ko bele ma su kira ni a abun nan. A DSS ne suna abu. In zo in yi bayani a ina aka yi abu. Ka san zan da wannan. To ba ku kaɗai ba da Allah ba ku haƙuri. Ko ina akwai. Ko ina. Kawai mutum ya yi wa kansa ƙoƙari. Kawai.
Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. To ya ce kar a yi raba sai mai kuɗin yana nan, a zo kuma a yi kaso daidai yana nan. Hatta yusaba bi ma iza sama. Qala Maliku la yajuzu lil mutaqaridaini an yuhasaba. Bai halatta waɗanda suka yi kasuwa mai suna qirad. Qirad ita ce in ɗauki kuɗi in baka ka je ka mana kasuwa. Allahumma kana da naka wani kuɗin ko baka da, amma idan ka zo za mu raba shi daidai riba, ko kuma ni ɗauki kashi biyu ka ɗauki ɗaya, biyu cikin uku kai ka ɗauki ɗaya, ko ka ɗauki biyu ni in ɗauki ɗaya, duk yadda suka ittifaqi tsakaninsu, wannan shi ake ce masa mudaraba. La yajuzu, bai halatta lil mutaqaridain ga wanda suka sharadi yin muqarada, wannan kasuwar da muka ambata yanzu, an ya tahasaba su yi lissafi, wa ya tafasala su raba, wal malu ghaibun anhuma, alhali kuɗin ba sa, babu cash a hannu, bai dasu ya gaba. Misali yanzu zai yi a kasuwa irin da muke yi yanzu, sai ce to an sayar, domin kusan abin da ake gudu a ciki, shi wanda aka bashi kuɗi zai iya cewa komi na nan lafiya, don zai zo nan gaba kaɗan, komi na nan lafiya, ashe kuma alhali akwai gibi da aka samu. To idan ya raba ya ɗan gutsura mai ribarsa, zai ci gaba da kasuwa. A ganinsa kasuwar tana kawo riba, yana toshe me yayi wa mai kuɗi kenan, ya hance shi. To wannan shine shari'a bai bata yadda ba. Amma in ga sunan a hannu, an san yanzu a ci gaba ne kawai. Ka kuma yanzu ana yin wannan sosai? To shikenan, shi yasa ba a son babu. Hatta yahdura al-malu fayastawfi sahibul mali ra'sa malihi. A kawo kuɗin, shi mai kuɗi ya ƙirga kuɗinsa, 500,000 na baka, ga 500, magana ta ƙare, an samu riban ₦10,000, a raba daidai. Amma in ba kuɗin ba da zai summa ya qata simani ribha ala shartihima, sai su raba ribar a bisa sharaɗinsu. Kaga ba a sa sai sharaɗin sai ya zama kaza ba. Nan shari'a musulunci ma bai shiga ciki ce sai su yi abu kaza dole ba. A sharaɗin dai duk da suka yi, wato almuslimuna ala shartihima ko ala shartihim. Ala malikun fi rajulin akhadha malan qirada, mutumin da ya karɓi kuɗi zai yi kasuwa, fashtara bihi sila, sai ya sai kaya, wa qad kana alaihi dainun, alhali ko ana bin sa bashi, fatalabahu ghurama'uhu, sai waɗanda suke bin sa bashi suna ta neman sa, fa adrakuhu, sai suka je suka kama shi fi baladin ga'ibin an sahibil mali, sai suka same shi a Lagos, kuma sun yi sharaɗin kasuwa a nan garin. Ya tafi Lagos hari, wanda suke bin sa bashi suka ji labari yana Lagos, sai suka je suka yi mene, suka shafko shi a wurin. To wa fi yadayhi ardun murabbahun bayyinun fadluhu, a hannunsa akwai kaya, kayan da kuma an ci riba, ga kuɗi a hannu. Fa aradu an yuba lahum, wato yana riƙe da kaya na sayarwa, kayan kuma in an saya zai kawo riba. Sai su wanda suka bin sa bashi suka nemi an yuba lahumul ardu, a sayar musu kayan, fa ya'khudhu hissatahu min ar-ribi, shi wanda ma'ana wanda yake da bin sa bashi sai ga kaya, sai ce to sai dai a sai da kayan don shi ya ɗauki nasa kuɗi. In ya ga dama kaga sai ya mayar masa da canjinsa. Ko kun gane me aka yi? Ban ji ko ce eh sosai ba. A haifta ya zama na ni da kai muka yi sharaɗi za ka mana kasuwa, sai na baka kuɗi ka tafi Lagos. Malam Mahmud kuma yana bin ka bashi, sai ji labari ai har ma ka tafi Lagos yanzu, ai wane harkokinsa ya kama kasa, ai har Lagos yake zuwa sarin kaya, haka ne, shi ma sai ya mota kawai. Ko kuma yana can Lagos dama shi, sai ji labari ai ka zo sari, sai ya neme ka kai ga ka hannu, kuma ya tadda kai da kaya, kayan kuma da ka saya da kuɗin wani. Sai ya ce to abin da za a yi yanzu kawai a sai da kayan. In an sai da kayan, shi kan ba zai fi da nasa kason ba. In ya so yana bin ka 500,000 ne, ya same ka da kayan miliyan 10. In an sai da kayan miliyan 10, ya shi da 500,000, sa rana a cikin kuɗi. Na'am, kaga yanzu shi ya kama kuɗinsa kenan. Yawwa, ya kama kuɗinsa, Ya baka da bashi, yanzu bashi ya koma tsakaninka da mai muqarada. Ka ba gane magana yanzu? To shikenan. Wa qala la yu'khadhu min ribhi al-qirad shay'un. Faradu an yuba'a lahu al-ard fayakhudhu hissatahu min ar-ribhi. Faqala la yu'khadhu, ba a ɗauka cikin min ribhi al-qirad shay'un hatta yahdura sahibul mali fa ya'khudha malahu thumma yaktasimani ribha ala shartihima. Maliku ya ce kaga idan misali akai haka a tsakanin su sun je sun yi wannan, wani ne ya je kama, domin waƙar kana alaihi dainun ne. To wanda ya kama yanzu shi da aka je aka karɓo, amma kayan da ya sayo ya kawo kayan ya ci riba sosai, wato har ya shigar da wancan abun da aka ƙwace a hannunsa, kayan da ya sayo wa wannan. Kaga yanzu in yayi shiru a ɗan guntun riban da suka samu su zo su raba tsakaninsu, ya ha'inci mai uwar kuɗi, mai dukiya, ko ba ha'ince shi ba, don ya biya bashin na 500,000 cikin kuɗinsa. To ba zai yi haka ba. In an kawo kayan yanzu misali ya zo ya sai da kayan, to dole fa sai ya biya bashin tukun 500,000 da ya cire wancan, ko ma in 50,000 ne ko ma nawa ne, ya mai da su, sannan sai su raba tsakanin su wa mai kuɗi yana kallo. Wato watakila misali shari'a ta yadda masa in an ma haka tunda tilas aka masa haka ta same shi, in ya dawo kayan aka sai da shi, to shi ya ɗauko cikin nasa kuɗi in yana da su sai ya ciko, sannan sai a zo a raba. Kaga nan ko bai bayyana mai kaya ba, abinda mai kaya ke nema kai kuɗinsa kuma ga su. Mafhum? Qala malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan fatajara fihi. Aka ba da kuɗi nan kuma an ba da kuɗi aka je aka yi kasuwa da su aka samu riba. Summa azala ra'sul mali, sai ya cire uwar kuɗin, wa qasamar ribha, sai raba riba. Fa akhadha hissatahu, shi dai wanda aka bashi aiki ya zare uwar kuɗin kam ga su, sai ga riba ta zai tsakanin su kuma sai kasa ta biyu, in biyu ne sharaɗin su, sai ya ɗauki kashi ɗaya. Wa taraha hissata sahibil mali fil mali, sai ya ɗauki kuɗin rabon mai kuɗi kuma sai ya mayar masa cikin uwar kuɗinsa. Bi hadarati shuhada'a, amma akwai shaidu da ya sa, ashhadahum ala zalika. Qala maliku ya ce la tajuzu qismatu ribhi illa bi hadarati sahibil mali. Ba bar maganar zancen, ai zai wani zai iya hada baki da wasu, kuma gane ba nan maliku zai tare kofan ce ai wani zai hada baki kuma da wasu shaidun zur wani da gaskiya ce wani eh to kai ka zo ka mu je mu zauna ayi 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 haka wuru wuru kawai za a yi, kuma ana yi. To maliku ya ce ba za a yi wannan ba. Subhanallah. Wa in kana akaza shay'an raddahu, in ma ya ɗauki wani abu ya mayar, hatta yastawfi sahibul mali ra'sa malihi, sai shi mai uwar kuɗi kan kuɗinsa sun zo sun cika tukunna. Summa yaqsimani ma baqiya bainahum ala shartihima, abin da ya rage sai su raba su tsakanin su na riba. Qala malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan. Ka duba mas'alolin yadda yake kasa su daki daki. Subhanallah. Allah ya masa baiwa wannan mutumin nan. Mutumin da ya ba da kuɗi ga wani a je a yi kasuwa, fa'amila fihi, sai shi wanda aka ba shi kuɗin ya je kasuwar, faja'ahu faƙala lahu, sai ya dawo bayan ya tafi kasuwa sai ya ce wa mai kuɗi, hazihi hissatuka min ar-rifi, garibanka, wa qad akhadtu li nafsi mithlahu wa ra'su malika wafirun indi. To gashi mun samu 500,000, ga 250, ni ma na ɗauki 250, amma fa uwar kuɗin kana nan. Maliku ya ce a ina? Ce kai a ina za a yi wannan? Ƙara maliku ya ce la uhibbu zalika hatta yahdura al-malu kulluhu. Ina nan na san lungo kake so ka shiga. Fa yuhasibuhu hatta yahsula ra'sul mali, a kawo uwar kuɗi a yi lissafi in ya cika. Subhanallah. Wa ya'lamu annahu wafirun, mai kuɗi ya gane kuɗinsa fa suna nan. Wa yasila ilaihi, kuma ya gansu. Summa yaqtasimani ribha bainahuma, sannan ayi magana kuma raba riba. Summa yaruddu ilaihi almala. Maliku ya ce in ya ga dama ya mayar masa kuɗi ya ci gaba da kasuwa, in ya ga dama ya riƙe kayansa. Haka aka yi, wato gaskiya da gaskiya. In sha au yahsibu au yahbisahu, ko ya riƙe kayansa.
Wa inna ma yajibu hudurul mali, dole ne fa kuɗi su zo. Makhafata an yakuna al'amilu qad naqasa fihi. Kun gani ga dalilin da yasa ana jin tsoro wanda aka bashi kuɗin wataƙila ya je ya ci kuɗin, shi yasa ba zai iya kawo su ba gansu. Kaga khiyana ta shiga kenan cikin harka. To daga khiyana ta shiga kuma albarka Allah yake zarewa. A gunwa ya zare? Gun mai juyawa. Domin me? Shi ya ha'inci mai gidansa. Duk da suna shi aqrab ba a ce masa mai gida. Mun faɗi wannan ko? Ina Alhaji Umaru ran nan ma bai ji daɗin abin sosai, bai zo ba yau. Ya fi so ana ɗan cewa mai gida, mai gida nan ba a so. A qirab ba a ce masa mai kuɗi, kawai ake ce masa mai jari ko mai uwar kuɗi, saboda kar ya ribata da jin wannan ɗan daɗi daɗi, alhali shi kuma mai yawon ba gaya masa mai gida ba. Kaga kenan ya ci wata riba a cikin harkar tasu da wannan bai ci ba. Kasa ɗan adam yana son a yabe shi. Shi yasa Ali ibn Abi Talib yake cewa mumini baya kaiwa matsayin yaƙini sai ya raba daidai tsakanin wanda ya zage shi da wanda ya yabe shi, duk ɗaya suke gunsa. In dai ka kai wannan matsayin, to ka hau makamin yaƙini kenan. Domin me? Wanda ya yabe ka yana da aljanna? Yi bare saka. Wanda ya zage ka yana da wuta? To da me cuce ka? Ba abin da zai cuce ka da shi. Kamar bauta shaidan ne. Ka shaidan in ka bauta masa ba abin da zaka samu. In kuma ka masa bauta, to ba abin da zai same ka. Riba ne ko ta ina shi ka. To wannan ma haka ne. Amma ɗan adam kam gaskiya ya fi so. Na ga wanda ya sallami yaron shagonsa saboda yaron shagon ya fi shi cika ido, ya fi shi sa sutura, sutura yana kama shi. Kasa dan halitta ne ai. Wani ya yi ɗinki sai ka ga kai abu yayi. Wani kuma ya yi ɗinkin nashi ma ya fi tsada, amma wannan ne ya fi kyau. Ko ba haka ba? To shi mai gidan in ya sa kaya ma baya fi yin kyau sosai. Shi kuma yaron gidan in ya sha kwalliya, in kwastomomi duk in sun zo hankalin su na kansa. A shi abu yana damunsa shi, a mai kuɗi daban, mai more kuɗin daban. Saboda haka to ka sai ka nemi naka, wala kai sallame shi. Ana yi sosai kuwa. Ana yi yau. Kaga ya ribata da wani abu da wannan bai ribata da shi ba. Kaga Allah ya sani dan adam baya jin daɗin wannan abu, shi yasa to ba a yadda a yi shi ba. Ya rab, kawai kore shi abunsa, shi ka bar min shago na. Iya, to in bai bashi ma dai dan bawan sa ne na dan sa. Dole ne sai ko Allah ya bashi ne? Allah ya bai ce dole ya ba kowa ba. Kuma don Allah ya hana mutum duniya, albishirin ku jama'a, ƙiyayya ce? Ba ƙiyayya ba ce. Mu ne muka fahimta haka. Mu muke sai cewa Allah bai san me yayi wa Allah ba. Ha, dama ba sharaɗin ka da shi sai Allah bai hana ka duniya don inna Allah la yahmi abdahu almu'mina min ad-dunya wa huwa yuhibbuhu. Haka hadisin ya zo. Allah ya zai hana mutum duniya ma a matsayin so ne. Kama tahmuna maridakum min at-ta'ami wash-sharabi. Ya buga misalin da hankali kowa zai kama. Marar lafiya, likitoci sun ce an masa operation, kara kuma bashi ruwa a lokacin da ya dawo cikin hankalinsa. Wani likita da gaske ne kam? Ina yake ne? Yana nan. Da gaske ne likita? Ka kare mu ilimi da Allah. Bacci yake yi? Da gaske ne likita, idan aka yi wa mutum operation, in ya tashi daga magagin nan ba a so a bashi ruwa? Wannan magana ta yaɗu sosai, gwanda ka ba mu mu samu isnadi mai ƙarfi gaskiya. Na? Eh. Eh. Na'am. To alhamdulillah, ka gane magana ta tabbata ko? To wannan hadisin ya buga misali akan mabuna masu sauƙi, za mu ɗauki misali kan wannan. Likitoci sun ce kar a bawa wanda aka masa operation ruwa take lokacin da bai gama dawowa cikin hankalinsa ba ko? To kai kuma kana zaune, mahaifinka ne zaune, wani sanda ya tsina ɗansa ma. Labarin sahihi ya same ni, yana cewa ba ni ruwa in sha, ya ce yaro yana kawo da kai. Wani zan tsine ma fa, ka ba ni ruwa in sha, wala ya ce ba zai bashi ba. Na?
Don kuma aka mutum tiyata aka fito da shi ba a ba shi komai.
Eh. To.
Don a lokacin da aka yi tiyata an yi
Oh, to kaga wannan ma wani hujja ne mai ƙarfi.
Sai likitoci sun tabbatar cewa hanjin sun fara yadda ake a gane in ya fara tusa, sai su ɗauko maƙoli.
Kaga tusa ma rahama Allah ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni'imomin Allah ba su da iyaka wallahi. Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi. Kai.
Muna amurani sai da kwan tara wa komai mai zan sai.
Allahu akbar. Kai. Ku duba jama'a, yanzu mutum ma ya taɓa tunanin wa tusa ma za ta zama rahama. Wallahi Allah wannan ilimi ne muka ƙara shi sosai. Ya kamata mutum ya gane girman Allah wallahi. Ba abin da Allah ya kai shi banza. Subhanallah. Yayin da mu an yi shi zama sai ta dariya. Alhali ma a ce ma kai baka sani ba. La haula wala.
Malam, ko zuwa al'adar su ba mutum ya taɓa ya tafi sai su maka rai.
Barka za su kai masa. Eh, in a wannan babin ne ya ce a masa. Amma ba kar su mai da abun kamar yadda wasu suka mai da abun kuma. Sai mutum yana zaune da cikin sai ya daga kafan shi kawai yayi. Kaga mu kuma Fulani ba za mu yadda da wannan abu tsakani da Allah. To mu je. Saboda haka don Allah ya hana duniya bai nufin kiyayya ne a gun Allah, baya nufin wannan. Alhasili ma da samu da raci a gun Allah duk jarabawa ne. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi ya ce mutumin da mumini yana tare da alkhairi, in ya samu wadata ya gode Allah, alheri ne gare shi. In ya samu kansa cikin kunci yayi haƙuri, nan ma alkhairi ne. Gaya min to menene duka? Wadata alkhairi ne, kunci alkhairi ne, sai dai kowane na sharadi. Shi yasa suka ce to alghaniyu shakir wal faqiru sabiru man huwa afdal? Alghaniyu shakir, ashakiru shine wanda yake neman kuɗin ta hanyar halal ya kashe su ta hanyar halal, shi ne alghaniyu shakir, ba kawai wanda ya ce alhamdulillah ba. Alghani alfaqiru sabiru kuma wanda yake yin shiru da bakinsa, ya san halin da yake ciki, wanda ya fi son sane ya sa shi haka, shine Allah. Domin Allah ya fi son bawa akan kowa. Sanda ya halicce ka ba kowa, ba wanda ya ba shawara yadda zai ka, baki yayi ka ba wanda ya ba shawara, fari yayi ka ba wanda ya ba shawara, gajere yayi ka ba wanda ya ba shawara, mai tsawon rai yayi ka, mai kyau, mummuna, duka ba wanda ya ba shawara. Kuma tun da ka zo duniya ba wanda ya ba shawara yadda zai riƙe ka, shi yake yin kayansa. Saboda haka babu wanda ya fi son ka kamansa. Saboda haka wanda ya yi ka yadda ya yi ka ya fi kowa son ka. Shi yasa wasu ma in Allah ya jarabce su to ba sa bayyana kowa halin da suke ciki. To wannan shine matsayin wanda kowa yake nema ya samu kansa ciki. Wanda Allah ya bashi wadata to ya tabbatar ta ina yake samu, ta ina yake kashewa. To wannan ya zama shakir. Allah duk biyun da ka jarrabe mu da su ka ba mu ikon cin jarabawa. Sai za mu shiga babi ne? To hatta ya sula wa ya alama annahu wafirun wa yasul summa yaktasimani summa yaruddu ilayhi al-mal in sha'a. Innama yajibu hudurul mali makhafata an yakuna al-amilu qad naqasa fihi wa huwa yuhibbu. Shi kuma amil din yana so Allah yunza minhu, kar a cire, kar a karɓi kuɗin, wa an yuqirrahu fi yadi. Shi yasa ya ce wai komai na nan wane to ya abubuwan namu, ya ce ba matsala mai gida, ba matsala mai gida, dai na sabo da muka saba ne, ba matsala, komai yana tafiya normal. To kawo normal din mu gani, to inda matsala za ta tashi kenan. Babu jami'i ma ja'a fil qiradi. To zai tattara babin abun da yake cikin duk qirad zai kawo shi nan, wato za a yi conclusion kenan ko. Rannan gyaran me kuka min ne akan kalmar nan ne wai concluding? To za a yi concluding. قال يحيى قال مالك في رجل دفع إلى رجل مالا قراضا. Wanda wani ya bawa kuɗi, wani ya bawa wani kuɗi su yi kasuwa. Fafta bihi sila, sai ya sai kaya. Faqala lahu sahibul mali, mai kuɗin ya ce masa bi'ha, sai da kayan nan. Wa qala alladhi akhadha al mala, wanda aka bashi kuɗi ya je yana business kuma sai ya ce la ara wajha bai'in, yanzu ban ganin lokaci ya kai da za a sai da kayan nan ba. Fakhtalafa, sai suka yi musu. Musu mai suka yi? Mai wanda ya ba da kuɗi ya ce kayan nan mu sai da shi. Wanda ya sayo kayan ya ce a mai gida, yanzu wannan kayan nan ba lokacin sai da shi ba ne, mu bari. Yanzu ba an samu saɓani tsakanin su ba. To Qala Malik ya ce to duk biyun ba za a saurare su ba wannan lokaci, duk biyu. Sai ce to ya za a yi? La yunzaru ila qawli wahidin minhuma, ba a saurara wa zancen kowa cikin su. Abinda za a yi, a je a tambayi ƙwararru a cikin harkar. Ai akwai ƙwararru, to su maganar su ake amfani da shi. Wa yus'alu an zalika ahlul ma'rifati, a tambayi masana harkar, wal basari, da wanda suke da ido a cikin harkar, bitilka asilati, a wancan kayan. In yan buhu ne, a tambayi diloli wanda suka daɗe cikin harka, su sun san duk wani kaɗawan iska da aka yi a cikin harkar, sun san me za a yi. Wani zai ce ma yanzu haka in kana so ka ci riba, to ka sai abu kaza ka ajiye. Ka ga ba wahayi gare shi ba, ba sanin gaibu yake ba, komai ba, amma in kai in ka Allah ya ga dama sai ka samu. Yau da gobe ne. A tambayi masana ma'arifa ciki, gogaggu kenan ake cewa. Fa in ra'aw wajha bai'in, in su suka ce yanzu ya kai a sayar, to a sayar, biyar alaihima. Wa in ra'aw wajha intizarin in tuzira biya, in suka ce a kar a sayar, to kar a sayar. A lokacin sai suka zo suka ga wannan fiskar ba a sayar ba, sai ba a sayar ba, sai ya zo ya faɗi, to ba a kama kawo kama kadara ce kawai ta hau kansu. Amma yadda aka saba a wannan harkar, cin riba ake yi. Bara masu wani ba suka yi ba, sun yi kaza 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 kaza, bariya ma ba haka ba ne. To da wannan ake wannan khibra. Maliku ya ce fi rajulin akhadha min rajulin mala, wani ya karɓi kuɗi za su yi kasuwa da wani, sai je ya yi kasuwa da kuɗi. Sun masalahu sahibul mali an malihi, mai kuɗi ya ce to ya wani a labarin kuɗi, ina labarin harkan mu nan ya take ne, ka zo mu yi lissafi mana. Fa qala huwa indi wa fi shi kayanka yana nan ba matsala. Falamma akhadahu bihi, in ka karanta shi da akhadahu bihi kaga ya zama magana daban. Falamma akhadahu bihi, da ya nemi ya kawo, amma akhadahu bihi, da ya nemi ya kawo kuɗin, qala sai ya ce qad halaka indi minhu kaza wa kaza. Ha, ya ce wallahi mun yi asara fa, da kuma ya ce komai lafiya. Sai ya ce ai yanzu an samu matsala. Limali yusammihi, sai an bace wasu kuɗi, ce amma ya asara fa yanzu. Wa inna ma qultu laka zalika, abin da yasa kwanaki na ce ma ba matsala, likai tatrukahu indi, don kar ka karɓi kuɗi ne. To ba damuwa, zaka biya kuwa. Illa an yatiya fi halaki zalika almali bi amrin yurahu bihi qawluhu. Yace ha to shikenan. Qala la yantafi bi inkari ba da iqrari, wannan kaida ce. La yantafi'u bi iqrarihi bi inkarihi ba'da iqrarihi. To yanzu fita cewa an yi asaran ba zai fidda kai ba. A farko ka ce ana cin riba, to ana cin riban da ita za a yi amfani. Eh, wato magudi kake so ka yi yanzu. Kwanaki ka ce yana nan, yanzu kuma ka ce an yi asara. Sai dai ko akwai sharaɗi ɗaya, idan bayan ya ce an ci riba sai aka yi gobara, kaga wannan kam fiska ce wacce kowa zai tabbatar da ita. Ko ku a'a, mota ce an sayo mai ya faɗi, man ya zube, imma fetur ne, imma man gida ne, kaga asara ce bayyananniya wannan. To sai da in haka ne, ya ce annahu indahu, cewa yana kayan na nan, wai yukhadhu bi iqrarihi ala nafsihi, kawai za a kama shi da abin da ya tabbatar wa kansa jiya. Illa an yatiya fi halaki dhalika al-mal bi amrin yurahu bi qawluhu, shine wanda muka faɗa yanzu. Sai dai halakar da ya ce ta ya halaka ya salwanta, ya zo da fiskar da kowa zai gane cewa lallai halaka ce. Fa in lam yati bi amrin ma'rufin ukhadha bi iqrari, in bai zo da wani dalili ba cewa gobara aka yi, cewa mota ce ta faɗi, cewa kaza ne, dabba ce ta mutu, wayannan kam abun saurarawa ne. In bai kawo irin wannan ba, ya biya lissafin can da ya bayar kwanaki, to ya biya shi tukunna, ya kawo abun da ya ce ba ka ce ai lokacin ka ce ma mun samu kaza, eh to shikenan ka kawo kazan kawai, ka je ka nemo shi ka kawo. Walam yanfa'ahu inkaruhu, musawa da ya cewa yanzu an yi asara ba zai amfana ba. Qala Maliku wa kadhalika aidan, to ga akasin wannan kuma yanzu kan cewa yayi an yi asara ko da farko ya ce an ci riba ko daga baya ya ce an yi asara, to zai kawo akasin sa kuma Maliku rahimahullah. Malik wa kadhalika aidan law qala rabihtu, kaga nan ya ce na ci riba kaza da kaza a cikin dukiya. Fasalahu rabbul mali, mai kuɗi sai ya ce to an yatfa ilai malu, ce to kawo kuɗi da kuma ribar, ka kawo uwar kuɗi mu raba riba. Faƙala ya ce ma rabitu fi shay'in, ni fa kwanakin da nace ma mun ci riba ma kawai faɗa na yi, wato ƙarya yake. Wa ma qultu zalika illa li an tuqirrahu fi yadi, abin da yasa na faɗa don ban son ka karɓe kuɗin ne.
Wato zaka ci gaba da salwantar da su kenan. Fadhalika la yanfa'uhu, cewa ka ci riba da yanzu kuma baka ci riba ba, kaga magana daban ce. Wancan cewa kai ka ci riba amma daga baya an yi asara, daban ne yayi. Wannan kuma an ci riba a farko, daga baya kuma ce bai ci ba, ai daban daban ne. Matsala biyu ce Maliku ya kawo. To duk biyu ba za a saurare shi ba fa, ba za a saurari wanda yake faɗa wannan ba. Fadhalika la yanfa'uhu wa yu'khadhu bima aqarrahu bihi, za a kama shi da abin da ya faɗa ya tabbatar a farko, illa ya ta bi amrin yu'rafu bihi qawluhu, sai ya zo da dalili yadda za a tabbatar da maganarsa da gaskiyarsa. To fala yalzamu zalika, in ya kawo gaskiya da hujjoji, to ba za a lizmantar masa dole sai ya biya abin da aka yi asara ba. Wannan duk yana gaya mana sharaɗin kasuwar, yadda in ta ɓaci kuma ya za a gyara. Mun ji yadda aka shimfiɗa ta, kaza ake yi, kaza ake. To in an samu matsala fa, ya za a treating na case na matsala? Qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiranan farabiha fihi ribhan, fihi ribhan, sai ci riba da yawa. Fa qala al-amilu, shi mai yawon neman kuɗi ya ce, qarattuka, na yi mudaraba da kai ne, wato sharaɗinmu da kai, ala anna lithuluthaini. Wato yanzu kuma an zo an samu rigima ne tsakanin sharaɗin su na rabon riba. Nan kuma ya za a yi? Shi ma Maliku sanda ya wurore shi. An zo an yi kasuwar, ga riba ba asara, amma an samu rigima tsakanin su, yaya suke raba kuɗi riba? Wannan ya ce eh, in an samu kashi uku ni nake da kashi biyu, shi mai yawo. Sai wanda ya ba da kuɗi ce a'a, akan kana da kashi ɗaya ne. Sai suka yi musu ko? To nan kuma ya za a yi? Bari ku ji Maliku mai zai ce. Qala wa qala sahibul mali qaratuka ala anna laka thulutha dai. Mai kuɗi ce a'a, in an raba kuɗi kashi uku kana da ɗaya, haka muka yi. Shi ko wanda yake yawon neman kuɗi ce a'a, mun yi ne akan ni ina da kaso biyu, kana da ɗaya. An samu saɓani ko ba samu ba? Qala Maliku ya ce alqawlu qawlul amil. Nan kuma wanda za a gaskata mai yawo. Eh mana, Alhaji kuma ya fi so a ba gaskata mai kuɗi. Mutane da yake suna ganin wanda yake da capital ne shine mai gida, shi ne ita ce har yanzu. Eh, da yake wannan yaron gida ne, wahala kawai yake sha, kaga ko an taka wuyansa ba wani abu. Alqawlu qawlul amil. Dan shi yake wahala, shi yake yawo. Wannan abun da kuke kece kushe kansa ma shi ya je nemo shi. Saboda haka alqawlu qawluhu, nan ma fa Maliku ya ce shi din kare ji wannan daɗin yayi santi. In fa ya faɗi abunda a ƙa'ida a mudaraba ana yin haka ne, ana samun haka. Amma in ya fita daga ƙa'ida ya narko wani abu da ba a yin sa, irin misali wannan kasuwar nan, ko ba za a yi da nasa zancen ba. Don an tuhumshi mai kuɗin da son danne shi ne. Tunda yanzu ai bai faɗa ba, ba ya samu saɓani ba farkon lokaci sanda ga an gari ba uwar kuɗi sun dawo, so yake yanzu ya danne shi. Shari'a take neman ƙwato mai haƙƙinsa shi ma. Allahu akbar. Ina ma a ce za mu masala wayannan abubuwa a aikace, da za mu ji daɗin rayuwa wallahi. Amma dai kawai Allah ka mana gafara. Wa alaihi fi dhalika al-yaminu, amma shi wanda yake yawon nema ya ce ni kan ga abun da muka yi da kai kuma zan rantse da Allah haka muka yi, to sai ya haɗa, sai ya tokar zancensa da ne da rantsuwa. In ya rantse sai ya gaskata shi. Idza kana ma qala yushbihu qirada mithlihi fa, in abun da ya faɗa ana haka da ana iri wannan kasuwa, sharadi tabbar lalle haka na gudana a cikin mutane. Wa kana dhalika nahwan mimma yataqaradu alaihi nasu, kuma hakan yayi kusa da abun da mutane suke yin giradi a kansa. Amma wa in ja bi amrin yustankaru, in ya kawo wani abu da ba za a karɓa ba, laysa ala mithlihi yataqaradu nasu, irin haka abun da ya faɗa ma ba a yin kirar kwata-kwata a kansa, to lam yusaddaq, shi ma ba za a gaskata shi ba. Wa rudda ila qiradin mithlihi, kuma ba za a gaskata mai gidansa ba. A nemo waɗanda suka yi qiradi, jari kaza in an ba da shi kam, in an samu riban kaza kam, ta yaya ake rabawa? Ya ce eh, abin da aka saba rabawa a kaza kaza da kaza, to kawai zancen su za a ɗauka. Qala Malikun, da lokaci ko? To wannan ne muke dan matsala kaɗan wallahi, akwai abun da bai hankali na bai kama ba a cikin wanda muke yanzu nan, amma dai za mu tafi a kansa haka daga baya. Ya za mu ƙarasa babin fa, sai mun ƙare babin nan.
Fassara kawai za mu yi mutafi, amma dai akwai ɗan abun da ban nitsu da shi ba nan go gwannan faɗa tun farko, kar ku zo ina kan inda inda. Qala malikun fi rajulin a'ta rajulan mi'ata dinari, wani ya ba wani kuɗi 100,000 iradan su je su yi kasuwa, fashtara biha sil'atan, sai kaya da kuɗi, summa zahaba, sai ya tafi, liyatfa ila rabbi sil'ati almi'ata dinar. To ya sai kaya, ya ɗauki kuɗi zai je ya biya. Ya sai kaya, ya ɗauki kuɗi zai je, ya tafi ɗaukan kuɗi zai biya, sai ta da kuɗin an sace su. Kun fahimta? Ina ga Allah ya kawo mana taimako cikin maganar nan, amma dai mu bi mu gani. In kun ga kuma da Allah ba haka ba ne, jama'a ku taimaka mu. In kun gana ba da gari tun wuri. To ya sai kaya, an ba shi kuɗi ya je ya sai kaya, ya ciniki, ya tafi ɗauko kuɗi zai biya, ta da kuɗi an sace. Mafhum? To kaya dai yanzu ya zama nasa, ko ba haka ba? Ai akwai kasuwan bashi ai. Yawwa. To fa wajada haqar surikat, fa qala rabbul mali, sai shi wanda ya ba da kuɗi ya ce to ka sai da kayan mana da ka sayan. Shi wancan ne zai da bashi sai da kayan ne? Sai ce to wane, kuɗin da nake zaton zan samu nan ban samu da, amma ka bar min kayan, na siya akan cinikinmu, na siya haka, nan da kwana 3, ko bai kawo magana sunan bashi ba, nan da kwana 3 sai in biya ka. Sai ce to ba damuwa, ba in haka ne? To shikenan. Sai shi wanda ya ba da kuɗi da ya ji labari kuɗi ga yadda matsala ta faru, sai ya ce to ka sai da kayan, amma fa in ka sai da kayan, fa in kana fihi nuksanun kana alaika, in an zo kayan bai na tsallake ne? Na? Na'am. Ni kuma na tafi na biyun ko? Fa in kana fiha fadlun kana li. Mu je ka sai da kayan, in kaya kawo ƙari kan wannan kuɗin, to ai wanda ya aka ɗora nawa ne. Kun ji? Wanda ya ɗoru a kai nawa ne.
Shi mai kuɗi ya
Shi ne kuɗin. Wa in kana fiha naqsun kana alaika. In kuma aka sai da kayan ya kawo 90,000, nawa za a cika? To ka nemo 10 ka cika. Li'annaka anta dayyata, ai kai sakaci har kuɗin suka aka sace su. Kun ji? Qala al muqaridu, shi wanda aka yi qiradi da shi sai ce bal alayka wafa'u haqqu hadha. Sai ce a'a, ba haka za a yi ba, kai dai ka cika 10,000 da aka samu tawaya kai. Inna ma ishtaraituha bi malika alladhi a'taytani, ai ni na sai kayan nan da kuɗin da ka bani ne. Haka ya ce shi wanda ya siya. Qala maliku, maliku ya ce to yalzamul amilul mushtari ada'u thamaniha ila al-ba'i. Yace shi wanda yake yawon nema musu kuɗi zai lizimtar ma mai sayar ya cika kuɗi, wato ainihin wanda ba da kuɗin an samu tawaya ya cika ta kuɗin, domin an ci riba raba za a yi daidai. To ya ɗauki asara.
Shi mai yawo.
Eh, shi dai mai kuɗi. Wa yuqalu li sahibil mali al-qirad in shi ta'addil mi'ata, in ka ga dama ba cikata kuɗin 100,000 ila al-mutaqarid, ila al-muqarid, zuwa ga wanda aka yi kiradi da shi, wasil'atu bainakuma, sai kan ya zama naku. Fa in dafa al-mi'ata, in ya ba da 100 ila al-amili, zuwa ga shi wanda yake musu yawo, kanat qiradan, to tun dawo kan inda suke da ala sunnatul qiradi al-awwal. Na jalle ai na ga muku a tsorace nake da wuri. Ni da so na ma mu bashi ya fi mini kwanciyar hankali, ban son iri wannan karatun gaskiya. Na fi son in yi karatu na cikin akwai abin da ban gane ba, na gaya muku ko mu je wannan na sama ƙarshe. Qala malikun fil mutaqaridaini, shine ƙarshe. A bashi bashi ko bashi duka. A wannan kan ba ɗaya ba ne, matsala ce daban. Qala malikun fil mutaqaridaini idza tafasala, idan suka raba, yanzu kan sun yi kasuwa ta ƙare. Idza tafasala ne yayi. Akwai wanda yake tafasala ɗaya ɗan wana?
Akwai tafasa.
To wa yake riga da masha Allah? Duk masha Allah ne?
To baka kar ku damu, tafadala tafasala duk ma'anar su a nan gun baku da matsala. Ba zai kawo mana iskali. Sun yi kasuwa an gama, wa baqiya biyadil amil min al mata'i, sai wanda yake kasuwar sai akwai wasu kayayyaki suka rage a hannunsa. Kun fahimta? Harkan buhu suke, sai ga guntun buhun wake. Mafu? Harkan kifi suke, akwai kwali ɗaya. Harkan omo suke, akwai kwali, misali ne. Sun yi ga kama kasuwa ta ƙare, yanzu sun zo sun raba riba, ga uwar kuɗi an mayar, amma akwai guntun abun da aka yi mu'amala da hannu, don akwai wasu kayayyakin an saye su ba dole ba ne a sai da duka. Yaji aka yi, amma akwai yadi guda, akwai yadi 5, yadi 10 misali, ko akwai ta atamfa guda biyu misali ne, duk wannan misali ne. Sai ya zama akwai shi tsakanin su yanzu. To Maliku ya ce allazi ya'malu fihi khalaqul ko khalaqul qirba, ya kawo misali irin nasa ne. Yace akwai tsohon buta ko akwai tsohon abun nan, tsohon tukunya ko bokiti, aw khalaqu thawbi, ko kuma tsohon kaya, aw ma ashbaha zalika, ko abun da ya kama da wannan. Shi yasa muka kawo namu muna yayin. Qala Maliku ya ce kullu shay'in min zalika kana tafiyan, duk abun da ya zama wulakantaccen abu ne wanda maras kima shine tafi, la khabba lahu, bai da kima, fa huwa lil amili, na wanda yake yawo ne. Riban kafa za a bar masa. Wala masma adan afta bi raddi zalika, ban ji wani malami a malaman da na samu duka suna fatawar guntun a mayarwa mai kuɗi ba. Haka Maliku ya ce. Wato duk abin da Maliku yake faɗan nan karanta shi ya guji shi ne gun wasu. Wato ba kirkire kirkirensa ba ne, rahmatullahi alaihi. Wa inna ma yuraddu min zalika, ban ji an na ji ana mai da ash-shay'u alladhi lahu thamanun ne, shi ake mayarwa. In abu mai tsada ne to shi kam za a mai da shi. Mafhum? Wa in kana shay'an lahu ismun mithlu dabbati, in abu mai suna ne irin dabba ko raƙumi ko shaza kuna wata, wato wata riga ce da aka kawo ta daga Yaman, aw ashbaha zalika, ko abun da ya kama da wannan, mimma lahu thamanun, abun da yake da kima, fa inni ara an yuradda ma baqiya indahu min hadha. A irin wannan abu, irin dabba, irin riga mai tsada, yanzu an yi harka ce ta gezinoni, aka samu bendur ɗaya na gezina ya rage, in bai mayar ba gibi za a samu. To in dai abu yana da kima a mayarwa mai kuɗi, in ba kima kuma a barwa shi mai yawo, shine kawai zancen. Illa an ya tahallala sahibahu min zalika, ko fa inni ara an yuradda ma baqiya indahu min hadha illa an yatahallala sahibuhu min zalika, sai dai in shi mai kayan ya ce ba wani abu, ya je ya ci gaba da mu'amalansa. Wafiqu alayka Laifi, to shi Layth bin Sa'd ma akan wannan yake, amma Abu Hanifa da Shafi suka ce raddu qalilu zalika wa kathiruhu, amma yarwa mai kuɗi kawai. Su kuma nan Maliku ya sassaushi. Wa tajabadhum bi qawli ya Aishatu iyyaki wa muhaqarati dhunubi, wanda suka ce a mayar komai wai don saboda a fita clean ne, don Annabi ya ce ya Aisha, ina sa wato ki guji ko da zunubi kaɗan ne, fa inna laha min Allah ɗaliban, Allah ya sanya kowane haƙƙi, ya sanya masa mai neman sa, sai an yi shari'a kansa ranar tashin kiyama. Wala hujjata fihi, amma wannan ba hujja ba ne, kama la yakhfa. Wato ai goyi bayan Maliku kenan. Saboda haka abu Maliku ya raba tsakani, in abu mai nauyi ne mayar mai kuɗi, in abu mai waras nauyi ne barwa shi wanda ya yawo. Ai akwai maslaha tsakanin sosai yanzu. To babu insha Allah ya ƙare da bashin wannan bai min ba zama ga Allah. Bashi insha Allah ta'ala ma zo mu yi bayani kansa in mun samu da, in ba mu samu dama ku yafe mana shi, duk da dama sauran ma duk ba aiki muka yi da shi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.